Masu kallonmu da sauraronmu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya yarda da yardarsa, ga mu tare da ku a ɗakin magana a cikin wannan hirar wanda aka sani da tarifin ƙasa lokacin da ake zancen ƙasa. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kashi na biyu, muka ce muku kashi na biyu, za mu tashi daga farko, yanzu kuma ga mu kashi na biyu. Muna tare da farfesa a nan ɗakin magana, amma gabanin haka muna ƙara gaishe ku ga dukkan wanda suke kallon mu a nan ƙasa Nijar da kuma ƙasashen duniya da suke kallon mu. Masu kuma kallon mu a bisa harkokin intanet, su ma muna tare da su, su ma suna tare da mu. Injiniyan kyamara shine Abdulkarim Bube wanda yake bisa na'urorin kyamara, sannan tare da mai haɗa hoto shine Mustapha Garba, sai kuma farfesa wanda aka sani da Mahadi Ma'azu Ɗanbuzuwa. Mahadi, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da warhaka.
Alhaji Abubakar.
Muna lafiya?
Lafiya lau, Ya aiki?
Sai godiya. Sai godiya.
To, madalla.
Mun gode wa Allah.
Madalla.
To masu kallonmu da sauraron mu, yadda aka saba kun ji mun gaisa da shi. Ni dai kun san suna na Alhaji Abubakar Grambe. Farfesa, masu kallon mu na san ko suna so su ji farfesa ya gaishe da su, tunda dai yau kashi na biyu za mu tashi.
To lalle ina godiya tukuna, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, kuma ina godiya gare ku da gidan rediyo da talabijin na duniya da suka ba mu wannan dama.
Na'am.
Kuma muna godiya ga masu sauraron mu, muna yi musu sallama.
Masha Allah. Madalla. To, Farfesa, daɗa ga mu kuma mun sake dawowa, ka san an ce kowa iya ya huta, ko ba haka ba in ji 'yan iya magana. Yau muna tare da kai a cikin kashi na biyu akan lokacin da muka fara kawo zancen ita Nijar kafin ta zo haka. Za mu koma baya kamar yadda cikin hirar da muka yi a makon da ya wuce, ka ba da ba'asi daban-daban waɗanda suke da alaƙa da abin da shi mai kallo da saurare zai iya fahimta ko kuma zai iya bibiyan mu. Ina so, shin da me ake kafuwa kamar madogara akan abin da ake cewa tarifi ne? Ina madogara?
To, za mu farawa kaman ba da amsa ga wannan tambaya taka.
Na'am.
Ilimin tarihi
Na'am.
yana dogara ga abubuwa waɗanda suke hujjoji da yake dogara gare su, wanda ba a lura da, ba a aiki da wani tarihi in ba tare da ya dogara ga wannan abubuwa ba. Kamar misali, zan fara da wasu abubuwa da Joseph Ki-Zerbo ya faɗa.
Na'am.
Joseph Ki-Zerbo ka san shi, masani ne na tarihi na ɗan Afirka wanda duniya duka ta
Masanin tarihi haka. Ta yarda da.
Cikin maganganun shi kuma haka ne duka masana tarihi suka tabbatar, shi ilimin tarihi yana dogara bisa ga abubuwa guda uku waɗanda suke tabbatattu, abubuwa guda uku.
Na'am.
Sannan kuma akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma suke kama ma waɗancan abubuwan guda uku.
Na'am.
Abubuwa guda uku wanda ilimin tarihi ke dogara bisa gare su, abu na farko dai rubuce-rubuce, abubuwa da aka rubuta, wasiƙu da aka rubuta na tarihi.
Waɗanda an rubuta su an bar su.
Idan za ka faɗi abu, ya zama na kana da wata hujja da ka samu ta a wani abu da aka rubuta. Muna nufin abubuwan da aka rubuta nan sun fara kamar da irin rubuce-rubuce waɗanda kamar Fir'aunawan Misra suka bari.
Suka bari.
Su ne abubuwa waɗanda suke rubuce-rubuce wanda ake fara aiki da su. Sannan kuma bayan su ga dukkan dai abu wanda ke rubutacce ne. Bayan wannan akwai wasiƙu da aka rubuta su ma daɗaɗɗu na tarihi. Kamar misali, in ka bar wannan lokaci na zamanin Rubuce-rubuce na Misrawan nan, sai ka zo lokacin Greek da Roman.
Misrawa.
Bayan su ne, wato kahin su akwai wanda ake ce musu Fainiqiyin, Kan'aniyun.
Kan'aniyun.
Mutanen Kan'ana, Fainiqiya, wanda suka yi Kartaja.
Na'am.
Su ma zamanin su sun rubuta abubuwa na tarihi da yawa.
Na'am.
Amma bayan haɗuwar daular su, abubuwan da su suka rubuta akasari duka ya ɓace, babu shi.
To.
Yanzu kusan babu wani abu wanda ke tabbas rubutacci ne wanda mutanen Fainikiyan suka rubuta. Amma Wanda suka yi zamani da su, Roman ɗin nan da Greek, sun ɗauke su kamar maƙiyansu. To shi yasa ba su kula da abubuwan da suka shahi
rubutunsu ba.
Abubuwa da yawa wanda suka tabbatattu na tarihin duniya su suka ɓace saboda babu wani abubuwa rubuce wanda Phoenician suka rubuta.
Phoenician suka rubuta suka bari.
Abinda wanda wasiƙu wanda suka yi daɗewa wanda ke hannunmu, wato masu aiki da tarihi, shine abubuwan da Greek da Roman suka bari. Su ne abubuwan da suka yi daɗewa na tarihi.
Na tarihi.
Su ne wanda babu wanda suka yi, an ka wuce, in ka hito daga cikin abubuwan da aka rubuta zamanin fir'aunoni, to sai wa'annan za ka iske. Abubuwan da wa'annan Kana'ana, wa'annan mutanen Carthaginian, Phoenician suka rubuta, akasari babu su.
To.
Ka fahimta? In ka baro mutu abin Roman ɗin nan, sai ka zo sai ka shigo zamanin zuwa musulunci.
To.
Sai ka iske littattafai na tarihi da malaman musulunci na farko suka rubuta.
To.
Ba za a iya gane tarihin duniya ba in ba an dogara ga wannan ba. Duk wanda tarihin shi bai dogara ga littattafan da masana tarihi da geography na musulunci na farko suka rubuta ba, babu tarihi tare da shi.
Babu.
Babu tarihi tare da shi. Akasarin tarihi bayan Roman sai wannan.
Sai wanga.
Abin nan, wannan na musulunci, littattafan tarihi na musulunci. To. Ka fahimta? To, daga nan sai a yi ta, a yi ta, a yi ta, har a zo abubuwa na zamani.
Na zamani, ka gane ko? Zamanance a yanzu.
To, wannan shine abu guda. Shine ake ce ma wasiƙu da abubuwa wanda suke rubutattu na tarihi, wanda aka rubuta. Mai tarihi yana dogara da kan hujja da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Guda kenan.
To.
Abu na biyu kuma shine abin da ake ce ma archaeology. Ka gane ko?
Na'am.
Sanin rayuwar ko zamanin abubuwan da aka bari, archaeology.
Sanin rayuwa ko kuma zamanin abin da aka yi.
Akwai abubuwan da in babu abu na rubuce, archaeology ana zuwa a yi bincike-bincike, a gina wasu abubuwa, a iske wata tsohon gari, a gina, a gane abubuwan, sai a kiyasta abubuwan shi ma.
A kiyasta lokacin.
Tarihi ma yana dogara ga archaeology.
To.
Ka gane ko?
Na'am.
Kiyasta abubuwa. Sannan bayan wannan, abu na uku shine abin da ake ce ma, abin da aka, ruwayoyi da aka ruwaito na baki uwaye da kakanni.
Baki, eh.
Uwaye da kakanni. Al'umma tana riƙe da abu ta kakannin kakanni, Wata ta wuce ta haka.
riƙe da shi a ƙwaƙwalwa. Ya faɗa ma ɗa, ɗa, wanga ya faɗa ma jika, wanga haka.
To shi ma ilimin tarihi na aiki da shi.
To, daga wane sai wane.
Su ne wani abubuwa guda uku. Na'am. Su ne abubuwa guda uku.
To, Farfesa, kahin ka je ga abubuwan da suka danganta ga waɗanga abubuwa guda uku, ina so in faɗa musu matasa waɗanda suke yin karatu a yanzu a zamanance, ya kamata duk karatun da matashi zai yi tun daga university har ya kai matakin ƙare shahada shi, ya kamata ya san tarihi na ƙasarsa da na al'ummarsa da na al'adarsa da kuma sauransu. Idan ɗalibi ko malami ko ma'ilmanci bai da tarihi, sai ya dogara ga abu ɗaya tak, to gaskiya tarihin shi yana da illa, saboda bai iya amfanar da al'umma na yau da kullun masu sanin wasu abubuwan da suka shuɗe. Farfesa, bari in dawo a kanka.
To kuma bayan waɗannan gimshiƙai guda uku da ilimin tarihi ke dogara bisa gare su wanda muka faɗi, abubuwa da aka rubuta da archaeology da kuma ruwayoyi da aka ruwaito daga magabata, magabata har ta kai inda abin ya faru.
Daidai.
Ka gane ko? Akwai, in kana binciken tarihin wuri ko al'umma, idan ka san halshinan wannan al'umma, shi ma yana taimaka maka ka fahimci wasu abubuwa na tarihi.
To. Yana baka dama.
Ka gane ko?
Na'am.
Kamar misali, yanzu kana bincike kamar ga daula, masalan kamar tarihin Sanwayawa ko daular Sanwai.
Na'am.
To in ka san, ka fahimci harshen Zabarmanci, harshen Sanwai, wannan yana taimaka maka ka gane cikin abubuwan da aka rubuta, yana taimaka maka ka fahimci abubuwa kuma ka fassara abubuwa da yadda ya kamata. Ka gane ko? Ko kuma in kana bincike cikin abin da ya shafi Hausa, in ka san wannan harshe, shi ma yana taimaka maka cikin tarihi ka fahimci wasu abubuwa. Ka gane abubuwa, wannan yana daga cikin abin nan.
Na'am.
Kuma sanin zaman jama'a na al'umma, yanayin yadda suke al'umma wurin, in ka san yadda suke da rayuwarsu, shi ma yana daga cikin, yana kama ma mai tarihi, yana taimaka mashi cikin gane abubuwa. To waɗannan su ne abubuwa wanda ilimin tarihi yake dogara bisa gare su. Ma'ana harkar tarihi
To. Na'am, A, ba ra'ayin
ba ra'ayi ne ba. mai tarihi ba ka zuwa ka faɗi ra'ayi ko harkar tarihi ba ra'ayi ne ba. Abu ne da aka yi, kai kake ƙoƙari ka ɗauko shi ka gaya mutane an yi kaza. Bakin mai tarihi abin da zai ƙoƙarin, duk ƙoƙarin da yake, ya yi ƙoƙarin yadda aka yi abu ya ɗauko shi ya nuna mutane ga yadda yake.
Bakin abin shi kenan. Ya bincika da hujjoji, ya samu abin, ya gane, ya jujjuya shi, ya tabbatar da abin haka yake sahihancin shi a iyakar fahimtar shi, sannan ya nuna mutane. Ka ji yadda abin shi ke.
Shin, Farfesa, mai kallo da sauraro yana son ya sani kafin mu je a gaba. Shin shi tarifi ga su masu badawa, tunda mai bada tarifi ba ɗaya ba ake samu, karɓo nan daga karɓo nan, bi nan daga bi nan, shi ke sa ka nemi tarifi. Shin ku tsakankaninku masu bada tarifi da kuma mutanen da ba su san tarihi, mun ga kamar ana katsalandan. Duk lokacin da wani ya bada tarifi sai wani ya ce, "Kai, ba haka nan ba ne." Sannan shi kuma in ka neme shi bai iya baka to ƙaƙa ne tarifin yake. Shin kuna samun wannan ƙalubale, Farfesa?
To, ka san a tarihi iri, akwai masu tarihi na kaman abu na gargajiya haka waɗanda suke abin nan. Daban shi ke da tarihi wanda yake na ilimi, harka academic, harka academia.
Na'am.
Masana masu ilimi, su ba gardama suke yi ba.
to, To.
Su hujja ce ake aiki da ita. Mutum bai, in ka faɗi abu ga hujjar da ka abin nan.
Ka dogara gare ta.
Idan mutum yana da wata hujja wadda ba ita ba, sai ya zo ya bayyana hujjar da ke gare shi. Shine ake, masu ilimi ba su gardama. Gardama da ake yi na ƙara ma juna sani ne da kawo hujjoji. In ka kawo dalili, in wani ya kawo dalili wanda ya Ya faɗi abin gashi inda na ga abin ga hujjata, kuma wancan ya kawo shi kuma ga hujjar shi abin da na gani.
Dalili ya ƙarfi.
In so sai a diba, mutane su masu sauraro, ai, sai su yanke hukunci.
Mafi yawa, Farfesa, muna gani akwai rage ma hanzari ga wanda yake ƙoƙarin ba da wasu abubuwan da suke amfanin al'umma, sai ya zama bai samun ƙarfin gwiwa da zai isar da irin waɗannan. Ba ka ga irin wannan abubuwan shine yasa Afirkawa suka rasa tarifinsu kafin ko da mu muna magana tarifin Nijar ne?
Eh, kaman gaskiya ne, kaman ƙarfin gwiwa yana da yawa. Ban san irin ƙarfin gwiwan da kake
Nihi in kana mutum yana yin abu, ya kamata a kama masa ta yadda wannan abin zai iya bunƙasa kuma al'umma su yi amfani da shi. Ko kuma yanzu in ka kawo tarihi, yanzu mun kawo tarifin shekara kamar 5000 da 'yan kai. Shi yanzu matashi ne yanzu ko kuma ire-ire na sai ga a'a, wannan wani labari ne, ganin shi shi a wurinsa, tunda tana yiwuwa tarihin da gare shi bai wuce na shekara 40 ko na shekara 50 ba. Shin menene kuke so ku masu ba da tarihi au ga mutanen da suke kallo da kuma waɗanda suke masana ne ko kuma manya wanda suke iya ganin cewa ya kamata a dinga ƙarfafa irin waɗanga abubuwa?
In ya ba da tarihi yana son, in a rubuce ne ya rubuta, littafi ne mutum ya rubuta na tarihi, yana son a karanta.
Ɗaya kenan.
A yi karatu, kuma karatu na basira, na fahimta, a gane.
to,
In kuma bayani ne yake yi, kuma a saurara tun daga farkon abu har ƙarshen shi, a bi abin in ya ƙare, in ya so sai a fahimci abin da ba ka iya gane magana ko tarihi daga farkon shi ko daga tsaka, sai an ƙare tukuna. Abu tun daga farko har ƙarshe, in mutum ya ƙare tarihi abin, in ya so lokacin za ka gane abin da kenan. Abin da mai tarihi yake so, in rubutu ne ya yi, a karanta da karatu na basira, na fahimta. In kuma bayani ne yake yi, kuma ya kamata hala a saurare shi, a saurari abin duka, cikakken abin da har ya ƙare abin, in ya so a gane abin da mai tarihi ke so kenan.
Farfesa, kafin mu shiga gaba yanzu, ina so mu ƙare da wannan tambaya. Shin duk wanda zai nemi tarihi, na san dai ba irin nawa ba ne na kwana 2, kwana 3 ka ce ka samu tarihi ka zo ka ba mutane. Shin an daɗe, Farfesa, ana bibiyar yadda za a yi a samo tarihin nan don ya amfani al'umma cikin karance-karance da aka yi na Islam har zuwa na boko?
Mu mutum bai ganin kanshi, bai san, bai magana ta kanshi da abubuwa.
To.
Wanga aiki mutum yana aiki ne, harkar ilimi kana yin shi ne tun da yarinta muna kuma ba bari ake ana bincike bincike kuma har sai lokacin da rai ya ƙare.
Tun da yarinta
Ka gane ko?
Na gane.
To, mu wanga abu muna yin shi ne, kana yin abu ne dan duk wanda ke cikin fanni na ilimi, cikin harka na ilimi, shi ya san menene ilimi, menene bincike bincike, research yadda take.
Haka, haka.
Mutum yana yi ne dan kanshi, dan saboda Allah, yana yin shi saboda al'umma. Kuma wanga abu shi harkar tarihi, yanzu magana da muke shekara dubbai baya.
Haka.
Kenan abin da muke faɗi da abin da muke rubutawa, ba mutanen, duk lokacin da mai tarihi ke magana, ko yana rubuta wani abu, ba fa yanzu yake gani kaɗai ba.
to, Shi can.
Ka gane ko? Wannan abu da zan faɗi, da muke faɗi yanzu, tana yiwuwa babu shakka bayan mutuwanmu Wasu za su saurare shi. Tana yiwa bayan shekara 100, bayan shekara 1000, bayan shekara.
Kamar yadda dai aka yi baya.
Ka gane ko? Kenan mutane za su mana hukunci da abin da muka faɗi ko kuma da abin da muka rubuta.
Na'am.
Kenan mai tarihi, kamar yadda kaga yana diba shekaru dubbai baya, kuma haka nan gaban shi ke diba abubuwa.
Yake duba.
Ba abin da ke gaban shi ne yake abin nan ba. Ka fahimta? Tana yiwa waɗanda ke gaban ka nan ba su iya gane abin da kake abin nan. Amma bayan shekaru watakila sai wasu su gane, wasu al'umma sai su zo su gane. Ka ji fa'idar da in ba haka nan ba, me yasa mutum zai zo ya ɓata rayuwar shi shekara 20, shekara 30 yana research?
40 yana yi.
Akwai mai shekara 40, 50 yana research, yana bincike. Na'am. Hidima ce kake ƙoƙari ka yi, abin da ke wajibi bisa kanka ka isar da shi. Abin da Allah ya sanar da kai, kakka mutu baka isar da shi ba.
Ma'ana, Farfesa, ya kamata a ce al'umma sun san haka, kuma ɗaliban ilimi sun san haka. Yanzu bari mu tafi cikin yadda muka fara da wannan shiri mai taken tarihin ƙasa lokacin da ake zancen ƙasa. A shirinmu na baya da ya shuɗe, mun yi batutuwa da dama akan kahin haka ta kasance, ga yadda wannan ƙasa ta kasance a cikin Ayir, a cikin Sahara. Yanzu mun zo, kafin mu zo ga su daulolin, ina so, tunda cikin tarifuffukan nan ka faɗi daula kaza, daula kaza, daula kaza, daula kaza. To amma ina so mu ji, shin kafin mu zo ga ita tarifin ita Gobir ɗin, Gobirawa. Su Gobirawa ina ne suka yi rayuwa, yaya ne suke har suka shigo a cikin wannan Saharar wadda suka zo kuma suke tare da mutane wanda aka zamna a nan kafin wannan ruwan su ƙahe, a yi fari, kowa ya watse? Daga ina ina suka yada zango a cikin duniyan nan?
To, kaman hanyar da za mu bi ta tarihin wa'annan dauloli da aka yi su daɗaɗɗu a nan Nijar. Wato, idan muka fara tarihin daula, za mu yi magana al'ummata da kuma yadda suka kafa daular har zuwa ƙarshen abin. In ya so idan aka ƙare, muka ƙare, in Allah ya ba mu iko kuma mu shiga wata daula daban.
Na'am.
Kenan abin yana buƙatar masu sauraron mu kuma mu bi a hankali tare da su, kuma su bi mu a hankali su saurare mu, saboda abin yana da tsawo.
Kuma a ba mu lokaci wadatacce.
Yauwa, lokaci wadatacce.
Na'am.
Saboda mutane su gane abin.
Na'am.
Akwai masu maganganu da yawa na tarihi da abubuwa. Amma idan aka saurara abin a hankali, sai a samu fa'ida.
To amma mai kallo da sauraro, muna son mu sanar da kai cewa ba fa mun zo ne nan kawai don yin tarifin Gobir ba ne, a'a. Ana magana dauloli da suka zamna a cikin ƙasar Nijar kafin a fara samun zamanin da ita Nijar ɗin ta samu wanga suna. Tun can shekaru tale-tale. In kuna tune, makon da ya wuce ya faɗa muku akwai irin su daula ta Gobir, akwai irin su Sangawai, akwai irin tu ta Ayir, akwai irin su Adar, akwai irin su, irin su suna da yawa. To waɗannan dauloli ne za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu ji ina ne daulolin nan suka rayu, ya kuma aka yi rayuwa, ya al'ummarsu take. Mu je a Gobir.
To yanzu idan muka shiga tarihin Gobir. Tarihin Gobir tarihi ne mai tsawo. Ka gane ko? Kuma za mu raba shi kashi biyu saboda abin ya yi kyau, ka gane ko? Da farko za mu yi tarihin Gobirawa, mu san su wane ne Gobirawa, menene asalinsu, ina ne suke.
su wane Yes. To.
Tarihinsu Gobirawa kahin kahuwar daular Gobir a nan Nijar. Ka fahimta?
Na'am.
Wannan ne za mu farawa.
To.
A yau wanga zama abin da za mu fara da shi, tarihin Gobirawa.
Gobirawa.
Ka gane ko? Kahin da yawace-yawacen da suka yi. Sun yi hijira da yawa, da yawa, da yawa, hijira, yawace-yawace da suka yi kahin kahuwar daular Gobir.
Ta nan ƙasar.
Idan muka ƙare, wato, tarihin Gobirawa da hijirarsu, yawace-yawacen da suka yi a ƙasashen duniya, da waccan hijirar daɗaɗɗiya, kahin kuma sai mu komo mu fara kahuwar daular Gobir, yaushe ne daular Gobir ta kahu a nan Nijar.
akan daular
Ka gane ko?
Yes, yes.
To, Gobirawa, asalinsu, idan kana neman asalinsu, su wane ne Gobirawa? Sai ka samu malaman tarihi abin da suka rubuta. Asalin Gobirawa, wato, suna daga cikin mutane waɗanda suke baƙaƙen mutane.
To.
Baƙaƙen mutane ne, asalinsu mutane, baƙaƙen mutane.
To.
Ka gane ko? Idan ka diba cikin wasu marubuta tarihi, har ma ga mukan ji mutane suna abubuwa, sai akwai masu dangana Gobirawa, suna cewa Gobirawa jikokin Namarudu.
Akwai masu faɗin wannan.
Akwai masu faɗin
Kuma akwai wanda suka rubuta ma cikin masu tarihi da akwai wanda suka yi haka nan. Wasu kuma in suka yi magana su ce Gobirawa mutanen Sahara.
Haka.
Asali.
Asali.
Ka gane ko? Asalin Gobirawa.
Waɗansu kuma su ce Larabawa ne. To.
To yanzu dai, ka gane ko?
Na'am.
Asalin Gobirawa.
To.
Abin da muka samu a rubuce.
A rubuce.
Littafi manuscript wanda ya hi daɗewa duka na Afirka nan dai.
a duniya. Na'am.
A wanda aka rubuta a manuscript, littattafan da aka rubuta shi na Afirka ta baƙaƙen mutane.
Na'am.
Akwai wani manuscript, wato wanda an ƙiyasta rubuta shi kaman 1405, kaman farkon fara shi zuwa 1418.
To.
Ka gane ko? Shi wannan manuscript da Larabci ne aka rubuta shi.
To.
Ajnas Ifriqiya. Jinsosin Afirka.
To.
Ya abin ga.
Na'am.
Wanda ya rubuta shi wani Berber ne.
Berber. To.
Sunan shi Abqal Wuld Audar.
Na'am.
Ka gane ko? Shi wannan manuscript, Boubou Hama ya yi aiki bisa gare shi.
To.
Joseph Ki-Zerbo ya yi aiki bisa gare shi.
Na'am.
Michel Izard, manya-manya masana ne tarihi, sun yi aiki bisa ga wannan tarihi.
Littafin.
Shi ne manuscript, littafin da Idan ya tabbata wannan tarihin da aka rubuta gare shi na wannan, to shi ne littafin da ya hi kowane littafi wanda ke hannunmu dai a yanzu wanda muka gani wanda ya hi daɗewa.
ya hi daɗewa. Na'am.
Ka gane ko? Shi ya ce abin da ya rubuta, shi kuma ya dogara ne ga wasu shi ma rubuce-rubucen da ya gani wanda ya karanta. Dan akwai littafin da ya gani shi na masu tarihi wanda ya karanta wanda ba su kawo gare mu ba, mu ga shi wancan mutum, ka gane ko?
shi dai ya karanta Na'am.
To ya yi ishara gare su. Ya ce asalin Gobirawa mutane ne waɗanda suke hamiyin, su baƙaƙen mutane. Mutane ne baƙaƙen mutane.
To.
Ka san baƙaƙen mutane kashi biyu ne.
To.
Akwai wanda ake ce musu baƙaƙe suna da ɗan, ba baƙi ƙwarai ba.
Da ɗan haske-haske dai.
Da haske-haske. Akwai baƙaƙe waɗanda suke baƙi ƙirin.
Ƙirin.
Ka gane ko? Irin kamar su mutanen Wolof waɗanda suke kamar Senegal abubuwa.
Su baƙaƙe ne.
Ka gane ko?
Akwai masu haske baƙaƙe kuma irin waɗanda.
To, haka
ne. Waɗansu musu wankan tarwaɗa, wasu ce wankan darza. Na'am.
To, asalin Gobirawa. Idan muka ce za a yi asalin Gobirawa, ka gane ko? In ka ce asalin Gobirawa, ka ce asalin Hausawa. Gobirawa Hausawa da Hausawa magana guda ce. Ba ka iya raba ɗaya biyu.
Ɗaya biyu.
Ka gane ko? Asali guda ne. Su yanki ne daga Hausawa, wanda suna cikin Sahara da kuma ƙasar Hausa tun zamani mai tsawo. Abinda shi wannan manuscript ya rubuta Ka gane ko?
kenan. Ya rubuta.
Kuma su Gobirawa, farkon sanin da aka yi musu, farko inda suke cikin Sahara ta Tenere ne.
Tenere.
Sahara ta Tenere.
Su ba wajen Ayir suke, su wajen Tenere.
Tenere, kahin Ayir.
To.
Zama na farkon su Tenere, sannan suka zama na Ayir. Ka gane ko? Duka za mu yi magana cikin Sahara ɗin inda suka zama su Tenere da kuma zaman su Ayir.
Ayir.
Zamanin suna can Tenere, mahi yawan su duka, mahi yawan abin da suke abin ga makiyaya ne.
To.
Aikin kiwo suke abin nan.
Na'am.
Ka gane ko? Sannan daga Tenere kuma suka yo Ayir. Inda suka Ayir akwai Gobir a Ayir, gabacin Iferwan. In ka tafi wuri ana ce mishi Iferwan, in ka gabas gare shi can ka tafi cikin Sahara kana iske Gobir a nan. Ka gane ko? To wannan yanki na Tenere da Ayir shine asali wuri na farko.
Bayan fitowansu in sun hito, kamar dai wuri na farko daga nan.
Inda suka, dan can ciki inda ake can farko farko kafin wannan, na gaya maka lokacin da ya wuce. A zamani na baya, babu wa'annan ƙabilu ne yanzu a ce kaza, a ce kaza.
A ce kaza,
kafin wannan lokaci babu mai sanin a ce ya ce wannan ƙabila kaza. Wannan bai bayyana ba.
Sai zamanin da tarihi ya fara
bayyana. Tarihi wani abin da shi da lokacin da aka fara abin nan.
Na'am.
Dan su kamar yadda na faɗi, waɗanga sun hito daga cikin wasu abin gani can, wasu ƙabilu, wasu jinsi daban. A wancan jinsin babu mai iya sanin ya ce wannan shi kaza ne, shi kaza lokacin nan. Ba mu san wani irin jinsosi ne a wancan lokaci ba.
Tunda a wani lokaci ba a yi wannan rubuce-rubucen ba.
Ka gane ko?
Na'am, na gane, Professor.
To, ita wannan yanki ta Tenere da Ayir.
Na'am.
Ita ce wuri na farko wanda tarihi ya sani ga Gobirawa.
Wanda
da kuma Hausawa. Ka gane ko? Da Gobirawa su yanki ne na Hausa. Na gaya maka da Gobirawa da Hausawa a tarihance babu bambanci.
To.
Ka gane ko? Abu guda ne. Kamar ka ce Zabarmawa da Sanwayawa. Abu guda ne ta haƙiƙa.
Ta haƙiƙa.
Ka gane ko?
Na'am.
To, wannan wuri Ténéré da Aïr, ka gane ko? Daga nan ne suka watsu.
Aka baje.
Duk inda Bagobiri yake ga.
a duniya
Duniya, duk inda ka ga Bagobiri, daga Ténéré yake.
Ko cikin Aïr.
Ko Aïr daga farko. Duk inda ka ga Bahaushe duniya, asalin shi Ténéré ne ko Aïr. Duk kaf duniya inda ka gan shi.
Duk duniya.
Nan ne asalin shi, nan ne abin ga. Ka gane ko? Daga nan ne, kamar yadda ka san Larabawa, Balarabe.
To.
Duk inda ka ga Balarabe duniya, daga Jazira ne.
Jazira.
Daga Yaman.
Daga Yemen.
Yaman.
Yemen dai.
Daga Yaman ne Laraba suka zo har ƙasar Makka da Iraq daga ina ne.
Da sauransu.
Duk inda ka ga Balarabe, asalin shi daga Yaman ne. Ya watsu ya tafi. Kowane abu yana da asali. Duk Balarabe inda ke daga duniya, asalin shi daga Yaman ne.
To, amma To, amma
kuma ko ina ne. duk inda ka ga Bagobiri, duk inda ka ga Bahaushe, asalin shi daga Ténéré ko Aïr.
To amma Professor, me yasa aka ba da gaskiya duk inda aka ga Balarabe daga Yemen yake, amma duk inda aka ga Bagobiri ko Bahaushe ba a iya yarda daga Sahara yake?
Ba su sani ba, a karanta ba, ba a sani ba. Ba a karanta saboda abubuwa ne ake kaman cikin wasanni ake maganganu ana abu.
Na'am, na'am.
To ai wanda kuke ji ana abin kaman wasanni ne ake ta yi.
To.
Kamar cikin wasa ne, Wasa, wani wasa, ana jin daɗi, wanga ya wasa da wani, wani wasa da wani.
cikin almara. To, to.
Amma ina maka magana ne akan abin da ke rubuce na tarihi.
To.
Ka fahimta? Larabawa daga Yaman ne suka watsu duniya, duk inda ka ga Balarabe.
Asalin
duk inda ka ga Bagobiri ko Bahaushe daga Aïr ne ko Ténéré. Ka gane ko? To yanzu
Amma nan mutane kamar in ana ba da tarihi, akwai mutane suna son directement su danganto abin su kashi Agadez, ba nan ba ne. Ana maganar Aïr ko Ténéré, wuri ne mai faɗi.
Agadas.
Cikin gari suna son su kawo abin nan.
Ai shi ba ma cikin Sahara ba, kamar
shi cikin yanki na nan Na'am.
gehen Sahara ne. Ténéré.
Su bar sa cikin Sahara. Shi ne nake so a gane, mutane su gane.
Bayani, bari in bayani.
Yawwa, to mu je.
Ka gane ko? Ita Sahara ta Ténéré, mutane su gane Ténéré. Ténéré Sahara ce mai faɗi. Faɗinta ya kai murabba'in kilomita 400,000.
400,000.
400,000.
Faɗinta ita ɗai.
400 000 kilomètres carrés.
Ita ɗai.
Ténéré. 400 000 kilomètres carrés. Ita kaɗai.
To.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma tana cikin Sahara babba. Ita ko Sahara babba ta kai wajen murabba'in kilomita miliyan 8.
Miliyan 8.
Sahara, wannan Sahara Babbar Sahara duka.
babba gaba ɗaya. Kamar uwai.
Wagga Sahara tamu babba. Ita wannan Sahara babba da kake gani, ka gane ko? Ita wannan Sahara babba, wadda muke cewa Sahara babba. Kahin mu kai ga Sahara babba.
To.
Ita Ténéré, ita sunanta ana ce mata Sahara Saharori.
Sahara
Sahara Saharori.
Sahara Saharori. Me yasa ake ce mata haka?
Saboda girmanta. Kaf a duniya, in banda Sahara guda da ke Mali, wadda ana ce mata Sahara Tanzarwafat, babu wata irin Sahara kamar Ténéré a duniya kaf.
A duniya.
Kaf. Wadda take irinta ita ce Sahara Tanzarwafat, cikin Mali take.
Na'am.
Ita kuma ana ce mata Sahara Ƙishirwa. Takenta kenan Sahara Ƙishirwa. Ita kuma Ténéré Saharar Saharori. Ka ji yadda suke abin nan. Ita ce Sahara wadda duk a duniya ta hi kowane wuri zama Sahara da abin nan.
Na'am.
Ka gane ko? Kuma ita wannan Sahara babba da muke magana da na gaya mata ta kai
mai kilomita Miliyan 8, afuwan.
miliyan 8. Murabba'in kilomita kamar Ka gane ko?
miliyan 8, na'am. Babba kenan.
Inda take fara tun daga abin nan, tekun Atlantika.
Atlantic.
Tekun Atlantic can, Mauritanie. Duk daga Senegal ya abin nan.
Ya gitto.
Mauritanie. Mauritanie, Maroc.
Maroc.
Shi ne tsakaninmu da, gashi Océan Atlantique, shi ne tsakaninmu da America. Shi ne tsakanin Afirka da America. Ka gane ko? In ka hita daga cikin shi, sai Amurka za ka kai.
Oh, shi yasa ma masu baƙin habre suka son bin ta yankin Sahara, saboda ya fi musu kusa.
Kaga nan Maroc ne.
Na'am.
Nan Maroc, nan Algeria ne. Kaga nan take abin nan. Kaga nan duka Sahara ce, ga Mali, ga Niger, ga abin, ga Mauritanie. Ka gani, ga Sahara Occidental. To tun daga nan in ka taho, sai ta taho, sai ta taho, sai ta kawo ha abin nan, Mer Rouge ga ta.
Ga ta, Mer Rouge.
Tekun Maliya. Ita wannan Sahara babba, kaga inda take abin nan. Ita ce ta hi kowace Sahara girma a duniya, ita ga Sahara. Kuma ita game take da waccan Sahara ta jazirar Larabawa.
Larabawa.
Ka gane ko?
Na'am.
Da game suke lokacin da shi wannan Mer Rouge da babu shi.
Da babu shi.
Da babu shi. Masana ilimin geography, géographe na duniya sun bayyana da wannan tekun na Maliya da ake Faɗi.
babu shi.
Tekun Maliya da babu shi. Ka gane ko? To kenan, ka ji yadda ita Ténéré take.
To, ita ce take da ma'ana murabba'in kilomita dubu huɗu Da 400.
400. Dubu, a'a, 400,000. 400 000.
400,000, shi ne
400 000 kilomètres carrés. 400 000.
To ya zama
Kamar yanzu daga nan ka tafi Diffa. Ka tafi Diffa har sau 400.
Shi ne nace.
In ka ce ka kewaya ta, daga nan ka tafi Diffa ka dawo ka tafi har sau 400.
Shekara nawa za a yi kenan?
Kan kewaye ta.
Shekara nawa za a yi, Farfesa?
Ténéré.
Abin ba ƙarami ba ne ashe.
Shi yasa ake ce mata Sahara Saharori.
Na'am.
Haka ka gane ko?
Na'am, ina jin ka, Farfesa.
To ka ji yadda
yadda abin ya kasance. Na'am.
To nan ne wuri na asali da tarihi ya sani ga Gobirawa.
Na'am.
Kuma dukkan Hausawa, asali dai na asali. Idan ka koma littattafai na tarihi, akwai wasu masu bincike na ƙasar Masar a cibiyar bincike na tarihin Afirka da ke Masar. Ka gane ko?
Kenan su suna can amma suna yin tarihin Afirka.
Dole ne ai, duniya ai ko ina, Amurka ana
To amma aka yi mu ba mu yi cibiyar bincike irin wannan ba ƙasashen
Muna da irin namu. Muna da irin namu.
To shikenan.
Ka gane ko?
Na'am.
Turai suna da cibiyoyin bincike na tarihin Afirka. Ƙasashen Larabawa suna da cibiyoyin bincike na Amurka akwai su, ko ina akwai. Ka gane ko? To wannan
Amma Farfesa, nan bari saboda matasa masu karatu su fahimci cewa su ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai da irin su Amurka da sauransu da Faranshi suka kafa ido da neman sanin tarihin ƙasar Afirka, wannan abin yana da wata manufa, ina gani.
To manuhohi yawa gare su. Manuhohin suna da yawa. Manuhohin suna da yawa, da yawa, da yawa.
Na'am.
Akwai manuhohi na ilimi wanda masu son su gane, akwai manuhohi na siyasa, na a mamaye wurin a mallake shi, akwai manuhohi na tattalin arziki, a ci arzikin wurin. Duka akwai manuhohi, manuhohi ne ba guda ba, ba ɗaya ba biyu.
Gaskiya.
Ka gane ko?
Na'am, bismillah.
To, shi wannan cibiyar bincike na tarihin Afirka da ke Masar, akwai wani mai bincike daga cikin wannan wuri, wani malamin tarihi ne, tarihi na yanzu. Ana ce mashi Dr. Abdallah Abdulrazak Ibrahim. Shi ya yi bincike ne akan tarihin Musulunci da daulolin Musulunci da aka kafa a Najeriya. Abin da ya yi tun thesis ɗin shi na doktora.
Bisa shi wannan fanni ya yi.
Wannan fanni ya yi. Yana son ya san tarihin Musulunci, yadda ya kahu, da tarihin daular Musulunci, da yadda abubuwa Musulunci ya ci gaban shi a Najeriya. Ya taho Najeriya, ya yi bincike. Duka jami'o'in Najeriya, tun daga su jami'ar Sokoto, jami'ar Zaria, su Kano, Bayero, duka dai inda ya kamata da cibiyoyin bincike a Najeriya, Ya yi bincike.
Sokoto, University.
Abinda ya tabbatar da shi cikin littafin shi.
Shi.
Ƙarshe, shi wanga, wannan Wanga littafi da an yi publier shi a Alƙahira.
wanga masanin.
Ka gane ko? Da ya magana game da Hausa da asalinta, ya ce Hausawa sun kafa kamar unité da ake lugarsu, harshensu Da sakafarsu.
Lugarsu.
Ka gane ko? Ayir ta fara. Cikin Sahara, cikin Sahara ta Ayir. Saboda su ba sa rarrabewa Ayir, Ténéré.
Da Ténéré.
Su kawai an ce Ayir, in sun ce Ayir, kawai su duka Duka guda ne.
su guda ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Ya ce asalin Hausa ta tsiro ne, an fara ta ne a Ayir. Daga Ayir ne Ta bazu ta yo Gusum.
ta bazu.
Ka gane ko? Imma dalilin hijira, hijirori, ko kuma hwari da abubuwa. Akwai kuma da yawa masu bincike na ƙasar Ingila da abubuwa da na Najeriya da suka tabbatar da wannan abubuwa. Shi ne wannan abu wanda ke rubuce.
Na'am.
Kenan, ka gane ko? To wannan shine asalin Gobirawa. In kana neman asalinsu na farko, Na farko.
kawai can ne.
Ga wanda tarihi wanda muka gani, wanda iyakacin bincike namu wanda ya nuna mana.
Haka.
Ka gane ko? Daga nan ne suka riƙa
tahowa, wajen suna ta Gurgusowa,
Gusum. suka yi ɓangaren wajen duwatsun Bagazam.
Bagazam.
Ka gane ko? Suka wajen Agadas. Daga nan suka gangaro wajen Adar, wajen Wajen su Filingi, wajen su Arewa, suka kai har wajen yankin Kabi da Zamfara da Sokoto, har zuwa Isa da ke can, inda suke bakin Ka gane ko?
Daidai.
Wajen Kabi da abubuwa da har zuwa har zuwa gaba, har zuwa iyakar ƙasar Yarbawa.
irin su Sabon Birni Yarbawa.
Ka gane ko? Daga nan kuma, daga nan wajen kuma suka biyo wajen abin ga yankin wajen Damargu. Suka yi wajen Damagaram, wajen Daura, Katsina, Kano, Zazzau.
Suka yi ta bi nan dai suna wuce.
Na abin nan Benue, tafkin Benue nan, ka gane ko? In kana son kaman misalai na
Na wucewar su ko na su,
da ke nuna da ke ɗan nuna kaman Hausa daga Ayir, Tenere ta fara ta yi gusum, ka gane ko? Duka nan wajen, in ka lura, mun taɓa, mun yi magana abin da ya wuce baya kaman kaburburan nan.
Kai kaburbura da kai magana da
Ka gane ko? Wanda suke yankin Damagaram da yankin Katsina. Katsina akwai wuri da ake ce mishi Durbi ta Kusheyi. Nan ne asalin masarautar Katsina, Katsina ta yanzu wadda take Maraɗi. Ka gane ko? Asalin wannan sarauta ta Durbawa nan ne ta fara. To kahin nan an yi al'ummomi, al'ummomi wanda ba a san su ba, ba mu san su ba. Amma akwai wani manuscript, wani littafi rubutacce daɗaɗɗen tarihi da aka samu a Katsina. Ka gane ko? Shi wannan ya nuna akwai inda ya magana, akwai ya faɗi sunan wani mutum, Bagari Jirgo. Ka gane ko? Ya kafa wata 'yan masarauta a wannan yanki, wadda shi mai rubutun wannan ya kaddara ta, ta kai shekara 3500. Ka gane ko? Kenan sarautar Katsina wagga ta Katsinawa da ta fara Durbi ta Kushe, ita ce Durbawa wadda ta fara. To kahinta ma akwai sarautoci ƙanana, ƙanana, Akwai mutane, al'umma suna rayuwa a yankin.
ƙanana, ƙanana, ƙanana.
Sannan kuma in ka koma yankin Daura, yankin Daura nan ma yanki ne da mutane suka daɗe. In aka ce Daura, duka ta shigo wajen su Murya nan, wajen su ina ne, duka haka ka shiga Damargu haka abin ga. Ka fahimta, haka kai can cikin Daura. Daura ta yi yawa Nijar. Katsina ta yi yawa
Kaɗan ce ta iba da su can.
Cikin Najeriya. Kuma Katsina ta yi yawa Nijar. Ka gane ko? To, a nan su wanda kafa wannan masarauta ta Daura, su wannan wanda suka kafa wannan masarauta, za mu kaiwa wurin can cikin wasu zuwa daga wani lokaci, inda suka, kamar wajen shekara ta 2000 kafin miladiya suke magana ta kahu. Wasu bincike da wasu Turawa suka yi da sauransu. Magana uku ce, akwai wanda suka kwatanta 2000 kafin miladiya, wasu suka ce 2700 ko 2500. To in ka ɗauki magana ta tsakiya, kamar 1500, ni magana ta tsakiya ɗauka 1500 kafin miladiya, kafa sarautar Daura.
Na'am.
Wanda suka kafa ta sun samu mutane a wannan wuri, nan wurin yankin Daura nan, wanda suka kafa sun samu mutane. Kuma wanda suka kafa sarauta waɗannan sun biyo ta Sahara, bayan sun hijira sun komo daga Kan'ana, sun biyo ta Sahara kafin su zo wannan wuri.
Kafin su zo can su.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma yana daga cikin abubuwan da zai nuna maka Hausa da Hausa daga Ayir suke. Akwai wani da ake ce ma Barbushi.
To.
Shi ne farkon wanda ya fara, mahalbi ne. Shi ne farkon wanda ya fara sarauta Kano. Mahalbi ne da mahalban shi. Duka masu tarihi na Najeriya da na ko'ina Ittifaki daga arewa yake.
sun yadda.
Shi ya yi ikon shi shekara ta 999 ya kahin nan, 999. Kahin 999 abin Barbushi. To daga Sahara yake.
Cikin Sahara.
Shi ne farkon wanda ya zo Kano lokacin nan, ya samu mutane a wurin, amma dai saboda mai tarihi ya san shi, saboda shi ya yi mulki. Dan mahiya da ke magana da ake sai ana magana masu mulki, saboda su suke rubuta abubuwa, kuma tarihi wani lokaci ya damuwa da masu Shi yasa al'umma akasari wani lokaci ba sanin
mulki, da su masu mulkin ba. sake sai wata al'ummar ta shuɗe, babu tarihin saboda ba su da magabaci. Na'am.
To kaji abubuwan da suke nuna asalin Gobirawa ko kuma asalin Hausa gaba ɗaya daga asalin su Tenere da Ayir. Na'am. To kaji abubuwan asali kenan. Yanzu kafin mu shiga cikin Hijira.
magana asali. To, abin da nake so in ce a nan, Farfesa, da yake lokaci na hararen mu, tana walla ban san ko muna iya kai cikin hijirar ba. Amma abin da nake so kamar mu yi magana a kan shi, kamar yadda dai muka saba, idan muka yi wannan shiri, kana iya yin wani abin da yake daidai da jan hankali ko kuma saƙo, abin da ake ce ma message, musamman ga al'ummar da suke kallon shi shirin da kuma su Mutane da suke neman ilimi, musamman ni ina koke ga matasa da suke neman ilimi na Arabiya, ilimi na zamani, ya kamata a mai da hankali akan sanin tarihi, yana da muhimmanci. Kamar yadda ka ce cikin shirinmu na farko, ka ce duk al'ummar da ba ta da tarihi sunanta matatta. Wannan abin ya girgiza ni, malam.
Wannan haka yake. Shi yasa ai yanzu misali, shi yasa ake kulawa da harkokin, saboda akasarin tarihinmu na Afirka ma gaba ɗaya, ba ma na Nijar ba, tarihin Afirka, akasari wasu ne suka rubuta shi. Mahi yawa waɗanda suka rubuta shi, rubuce-rubucen Turawa da suka yi Da zancen ko kuma Larabawa da abubuwan su ne daɗaɗɗu.
Sai ka iske Turawa?
To, babu yadda za a yi sai mun karanta abubuwan da suka rubuta ciki, sai muna iya gane abin ga, za ka iya gane inda wata manufa ta shiga, za ka gane, mai tarihi zai gane da abubuwan sauransu.
Me daidai da
Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta
Cheikh Anta Diop ya yi gwagwarmaya ƙwarai cikin magana harkar tarihin Afirka.
Afirka.
Na yi magana game da wasiƙu wanda suke rubutacci.
Waɗanda aka yi ta yi.
Ka gane Ko? Saboda Cheikh Anta Diop ya ce littattafai da aka rubuta su mahi yawa a ƙasashen Turawa ake karantar da mutane tarihin Afirka, mahi yawa wato za ka iske akwai abubuwa daga wasu manuhohi wanda suke da gangan, wanda ake sai in aka rubuta abin sai a karkata da abin da a ɓata duka 'yan Afirka, a nuna ba 'yan Afirka ba su da tarihi da abubuwa.
Akwai wata dirba dai. Na'am, da ake so.
Ka gane ko?
Nan nake so mu zo. Saboda su Turawa sun yi amfani da wannan dama suka ba da tarihinsu, aka yi karatu a cikin makarantu na boko da sauransu. Duk lokacin da aka zo maganar irin su histoire da sauransu, géo, sai ka ga ana so a baka tarihin ƙasashen Turawa, ana so a baka tarihin Amurka, ana so, élève fa. Amma sai ka ji an ɗauko ɗan tarihi, a to ai Nijar kun ji yadda ɗan tarihin ku yake, amma ba ku da kaza, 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 ku ne kaza. Wannan abin ya raunanar da tarihin Afirka.
Nuna muku ake ma, sai an nuna muku ma kamar ba ku da tarihi. Yanzu tarihin ku yana farawa ne lokacin da Turawa Haka za su Za su nuna muku kamar ba ku da tarihi.
suka zo. Nan ne suka nuna. To.
Shi yasa Cheikh Anta Diop, ka gane ko? Ɗan ƙasar Senegal ne, masanin tarihi ne. Ya ce yanzu muna da wasu rubutattu na tarihi isassu wanda muna iya rubuta tarihi bayyananne ga duk duniya ma, ba zancen Afirka ba. Yanzu Afirka tana da Akwai, mun samu kayan aiki waɗanda muna iya rubuta tarihi Na duniya gaba ɗaya.
littattafai. kayan aiki na Afirka.
Na duniya gaba ɗaya. Mun san su ma wa'ancan yadda suka nuna sun san, mun san su. Ka fahimta?
Na'am.
Ka gane ko? Ya ce amma mutanen Turawa na yanzu kuma sun san hakikatan muna da wannan kayan aiki, amma ba su da ƙarfin halin su yi haka nan. Ka gane ko? To saboda haka ya ce in ka diba masalan duk littattafan da aka rubuta na wanda ake aiki da su cikin makarantu na Turai da abubuwa, da an jirkita su da gangan. Da haka nan wajibi ne akan mu 'yan Afirka mu sake rubuta tarihi ma, ba ma na Afirka ba, na duniya gaba Su ma sun rubuta tarihin mu.
ɗaya. Na duniya ba. Da 'ya'yanmu.
Su ma sun rubuta tarihin mu.
To.
Mu ma mu rubuta tarihin mu kuma mu rubuta tarihin su. Ga tarihin mu kuma ga yadda kuma kuke.
Tunda mun san yadda kuke
yadda suka rubuta, su ma akwai wasu abubuwa da ba su abin nan.
Akwai.
To, mu ma sai mu rubuta mu abin nan. Ba dan saboda mu mu gane kuma mu gane da wasu. Ka ji abin da Cheikh Anta Diop ya faɗi cikin littafin shi La Nation Nègre. In ka diba page ta 140.
Na'am.
Kenan yanzu mutane, malaman tarihin Afirka suna da kayan aiki.
Suna da kayan aiki na samun wannan damar da za a iya yin waɗannan tarihi, har ya kai waɗannan littattafai za su iya amfani cikin makarantu na zamani da jami'o'i.
To shi yasa wagga magana da ya yi lokacin Kaddafi da ranshi.
Wagga.
Sai ya akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai ƙungiya da ke kula da harkokin al'adu da tarihi, Ka gane ko?
al'adu da tarihi, UNESCO.
Kaddafi ya ce to a rubuta tarihin Afirka. Shi ya ɗauki nauyin duk abin da za a Duk abin da aka sha.
Duk dalar da za a kashe.
Des milliards ne aka sa ciki. Miliyarori ne ya sa Kaddafi aka rubuta.
A rubuta tarihin Afirka.
Tarihin Afirka.
Da na duniya.
L'histoire générale de l'Afrique. Na Afirka da An rubuta, aka rubuta.
aka rubuta. Afirka da ya
To, duk da haka nan.
An rubuta?
An rubuta.
Yo, to ina shike?
Yana nan. Kuma bayan haka nan, aka tara masana tarihi na duniya, aka rubuta shi, tarihin Afirka.
To.
Gabacin Afirka, yammacin Afirka.
Gusumci,
ina? Yana daga cikin abubuwa da aka abin nan. Ka gane ko? Yana nan tarihin abin nan. Kuma duk da haka nan ilimi shi kullum ci gaba yake, ana ta abin nan. Ilimi bai ƙare sai duniya ta ƙare.
Doktor, na ji daɗin wannan magana, musamman cewa da ɗalibai. To yanzu da aka rubuta wannan tarihin, kuma tarihin tana yiwuwa yana nan aje. To me yasa Shi bayan ya rasu, tunda dai an kashe shi, me yasa ba a yi ƙoƙarin bijiro da wannan littafin da ya sa aka rubuta ba na Afirka, tarihin Afirka, wanda ya sa kuɗi mai yawa don a rarraba shi a Afirkawa, a saka shi a cikin jami'o'i da makarantu ya amfani al'umma?
An rarraba shi, akwai shi.
Akwai shi?
Duniya an rarraba shi. Na gaya maka abin ga budget ne ya sa miliyar miliyar aka sa aka yi aikin. Akwai shi nan, akwai shi jami'a, akwai shi Université de Niamey. Ni ina da shi nan da kaina, ina tarihi. Kuma an yi shi ne da harsuna na duniya, ba harshe guda ba. Ka gane ko? To, akwai shi duka, wanda masana ne tarihi aka tara na Afirka, wanda suka san tarihin Afirka, wanda suka san tarihin Afirka ta Arewa, wanda suka yi aiki bincike-bincike, wanda suka ƙwararru aka tara su, su rubuta nan wajen, wanda suka rubuta suka san Afirka ta Gabas, wanda suka san Masar, wanda suka san Afirka ta Yamma, su ne duka aka tara aka yi wannan aiki. Akwai shi. Akwai shi Université de Niamey da sauransu. Akwai shi wurin bibliothèque duka na Université de Niamey da kuma tana yiwa duka jami'o'i na Nijar akwai shi. Akwai shi kuma wurin manya-manya masana tarihi mu na Nijar duka suna da shi da sauransu.
Masha Allahu, Professor, mu ƙanƙare da saƙonka na yau a cikin wannan shiri namu na zancen tarihin ƙasa lokacin da ake zancen ƙasa.
Saƙo shine na harkar tarihi, harkar ilimi, in ana yana buƙatar mutane A natsu, a bi abin sannu-sannu kuma da sauraro na fahimta, saboda a gane abin.
a natsu.
Ba a iya gane tarihin abu daga farkon abu magana ko kuma tsakiya, sai an kai ƙarshen abu. Duk abin da aka fara sai an kai ƙarshen shi tukun ake iya gane haƙiƙanin abin da ake abin nan. Kuma tarihi hujja ne yake abin nan, ba ra'ayi ne ba. Mai magana tarihi shi bai da kanshi ai.
Oh, to, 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 to.
Shi sam babu shi, kaman babu shi ne shi abin nan. Ba, saboda tarihi ra'ayi bai shiga cikin shi. Shi tarihi kaman abin da aka yi ne ka ɗauko kawai ka ce gashi. Ƙoƙarin ka dai ka gane hakikatan haka ne, ka kawo shi ka abin ga. Bakin aikin mai tarihi kenan.
Ma'ana ba son rai.
Yawwa. Shi babu shi ciki.
Yawwa. Masu kallonmu da sauraronmu, kafin ina ƙara ce muku ku bi mu a hankali a cikin wannan tarihi na ƙasar Nijar, wanda muka sa ma tarihin ƙasa lokacin da ake zancen ƙasa. Amma ku sani, kamar yadda na faɗi can farko da kuma shi farfesa, ba fa wannan tarihi yana magana ne a kan al'umma guda ba. A riƙe da kyau, saboda mafi yawa mutanenmu abin da suke saurare daban, abin da suke faɗi daban. Don Allah, mutum ya tsaya ya faɗi abin da aka faɗi, kar ya faɗi abin da ba a faɗi ba. Manufa a nan shine, dauloli ne akwai, muka ce muku daulolin nan suna da yawa. Ba mu iya jimilce su lokaci guda mu ƙare su, sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya. Tun da mun ka ce muku akwai daular Sangwai, akwai daula irin ta irin su ga su nan dai, akwai Sanwayawa, akwai Adar, akwai ina, akwai ina, akwai ina da sauransu. To sai a bi a hankali a shi. Wannan zaman da aka yi a cikin dai ita wannan Tenere, wannan dai Tenere ɗin, daga nan ne duka sauran asalin abubuwa suka yi ta fitowa har yau ga mu a bakin gaba. Don nan a bakin gaba ne, ranka ya daɗe, ai ina gani ko?
Bakin gaba ne kai lalle. Muna bakin gaba.
To haka nan ne. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan ne za mu yi bankwana a madadin shi Abdulkarim wanda yake bisa na'urar kyamara. Muna muka fatan alheri. Sannan kuma Mustapha Garba shine zai haɗa mana hoto, tare da kuma abokan aiki wanda suke can bisa diffusion, wanda za su iya aika waɗannan shiri a kafar talabijin duniya. Ku kuma masu kallo wanda kuke a cikin Nijar, lungu da saƙo, ku mai da hankali. Kar ka yi saurin cewa ƙarya aka yi, a'a, ka bi abin a hankali. Tana yiwa kai baka da tarihin. Sai kuma wanda suke kallon mu a ƙasashen duniya, su ma muna yi musu fatan alheri. Don mafi yawa ɗan Afirka, musamman ni ina magana ɗan Nijar, ya fi son saurin ƙaryata abu ko da baya da hujja. Amma ko da kana da hujja, maimakon a bar maganarka mai hujja ce, amma sai ka ji wani ce, "Kai, abin ba haka ba nake." Professor, salamu alaikum. Muna godiya. Allah ya saka da alheri. Amin, amin. Sai kuma makon gobe idan fa Allah ya yi. Abdulkarim, bisalam.